Shirin Mahangar Siyasa.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka, sannan mu da arzikin sake kasancewa tare a cikin wannan shiri mai farin jini, wato Mahangar Siyasa, daga nan Kausan TV. Shirin da ko da yaushe kan tattauna tare da 'yan siyasa domin neman mafita akan halin da siyasar ƙasar mu take ciki da kuma yadda ake jagoranci a ƙasar mu ta Najeriya. Sunana Muhammad Adam Yarima. A yau a cikin wannan shiri a mun yi babban kamu, kuma ba kowa bane illa ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe a inuwar jam'iyyar PRP. Wannan kuma wane ne, za ku ji kuma za ku gani idan muka da hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za ku biyo mu.
A yanzu da muke kan gabar lokacin zaɓe, me kuka tanada wurin tabbatar da sahihancin zaɓen ƙasar nan cikin kwanciyar hankali da lumana?
Shin ka tanadi katin zaɓen ka ne tare da ɗaura ɗamarar tsayuwa akan layin zaɓen wajen tabbatar da ka dangwala ma ra'ayinka don samar da ci gaban ƙasarka, ko ko a'a?
Shin ka tanadi makamai ne tare da kayan gusar da tunani da ɗaura ɗamarar karɓar 'yan canjin da ba su amfane ka da komai ba wajen
tayar da tarzoma tare da yi wa al'ummar ƙasar ka barazana daga zaɓen cancanta da ra'ayinsu yayin gudanar da zaɓen? Mulkin ƙasar nan na tafiya ne a tsarin demokaradiyya. Wannan ne ya ba ma duk wani ɗan ƙasar damar
zaɓen cancanta da ra'ayi ba tare da takurawa ko tilasta ma kowa ba. Amma wace hanya za mu bi domin tabbatar da hakan?
Dole ne matsayinmu na talakawan Najeriya mu mallaki katin zaɓenmu, 'yancinmu, mu kuma samar da hanyoyin da za mu ringa sani akan al'amuran zaɓen ƙasarmu, tare da kuma tsayawa akan layin zaɓe don zaɓen wanda hankalinmu ya kwanta da shi.
Mu kuma tabbatar da cewa ba mu sanya ƙabilanci ba, ɓangaranci, gaba da kuma tursasawa ta hanyar barazana a cikin al'amuran zaɓen ƙasarmu. Mu tabbatar
mun taimakawa hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, da jami'an tsaro, gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki wajen tabbatar da sahihin zaɓe don ciyar da ƙasarmu gaba baki ɗaya.
Mu yi siyasa ba bangarta ba.
Mu yi siyasa ba ƙabilanci ko ɓangarancin cikinta ba.
Mu yi siyasa ba gaba da tarzomar cikinta ba.
Najeriya, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kuma kamar yadda na ambata muku, muna tare ne tare da ɗan takarar kujerar gwamna a zaɓen shekarar 2023 da ya rage mana saura 'yan kwanaki a kuma inuwar jam'iyyar PRP. Wannan ba kowa bane illa Malam Hayatuddini Lawal Makarfi. Barka dai.
Barkamu. Assalamu alaikum, Malam Muhammad.
Wa alaikum salam.
Barkamu da warhaka.
Barkamu dai. To da farko, al'adan shirin namu, za mu so ka gabatar mana da kanka a taƙaice.
To. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Masu sauraron mu da masu kallon mu. Sunana Hayatuddin Lawal Makarfi, ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin wannan jam'iyyar mai ɗimbin tarihi da albarka, wato jam'iyyar nan na dattawanmu, jam'iyyar PRP mai alamar mabudi. A cikin jam'iyyu da muke da su a Najeriyance, babu jam'iyyar ta daɗe kamar wannan jam'iyya Tun daga jamhuriya na biyu har zuwa yanzu da muke na huɗu, shekarunta 44.
ta PRP.
Ni kuma da nake takara a cikin 'yan takara da muke da su a Najeriyance na wannan zaɓe da za a yi na shekara 2023, ni ne autanmu ga baki ɗaya a ƙarancin shekaru. Ni mutumin Makarfi ne, an haife ni a Zaria. Nan na fara karatuna na primary, nursery da primary. Allah ya azurta ni da kammalawa a nan Kaduna, wani makarantar da ake ce Turaki International School. Sannan na yi kammala secondary ina a makarantar da ake ce ma Zamani College shekara 2002. Shekara 2003 zuwa da tara na yi karatu a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi, inda kuma maluma da yawa suka hori mu, da na bokon da na addini. Kaɗan daga cikin wanda suka mana tarbiyya suna da alaƙa da ce Malam Isa Ali Pantami, minista na sadarwa, Su Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa. Su malaman dai suna nan da yawa da suka mana tarbiyya daidai gwargwado. Bayan nan kuma na zo na yi bautan ƙasa a nan Kaduna, inda na yi aiki a Kaduna Polytechnic har aka kammala. To a lokacin kuma mutane za mu samu dama mu shiga, Allah dai bai azurta mu, saboda karantarwa na da daɗi sosai. Za ga yadda za ka ba da gudunmawa wurin tarbiyyar kanne kuma da sauran matasa masu tasowa. A shekara 2011 na fara aiki a wannan sana'a tamu na quantity surveying. Na yi aiki kusan shekara 4. Shekara 2014 din kuma da aka zo aka fara gwagwarmayan yadda za a ƙara kwato ma al'umma 'yanci daga fitintunu da suka addabe mu a wancan lokacin na rashin tsaro da tsadar rayuwa da abubuwa da yawa. Allah ya azurta ni da dama na shiga cikin tafiyan His Excellency Man Nasir El Rufa'i har aka kai ga cin zaɓe. Na kasance PA ɗinsa kuma SA kuma daga baya. Bayan mai taimaka masa kenan akan abubuwa, ba shi shawarwari da gudanar da hidindimu na siyasa da kuma wasu abubuwa na gida. Shekara 2010, tsakanin 15 inda muka ci zaɓe zuwa 17, na samu daman aiki a wurare guda uku. Na farko, mai ba mai girma gwamna shawarwari akan abin da ke alaka da ba da kwangiloli, wato due process. Sannan kuma mai ba mai girma gwamna shawara akan wata ma'aikata da ake ce ma Kaduna Public Works Agency, yanzu ita ce ake ce ma KADRA. Ayyuka na tituna da sauransu da raya birane sannan da karkara. Sannan kuma shekara 2017, 16 zuwa da 17 kuma aka bani dama in zama mataimakin general manager na wannan ma'aikata. Muka aiki wata 3 kafin kuma Allah ya kawo ƙarshen wannan zaman, aka samu jarabawa, aka kore ni a wannan gwamnatin. Bayan wannan lokacin kuma, tsakanin shekara 2017 zuwa da 19, na kasance ban da aikin yi. Kafin shekara 2019 kuma Allah ya azurta na samu aiki da aka ce ma wata masana'anta da ake ce, ma'aikata da ake ce ma Nigerian Financial Intelligence Unit, wato hukuma take cin yaƙi da cin hanci da rashawa. Da tana ƙarƙashin EFCC ne kuma kafin aka samu mata 'yancin kai. Shekara 2022, kafin aka fara wannan abubuwa na zaɓin fidda gwani na jam'iyyu, Allah ya azurta ni da samun shiga jam'iyyar PRP, kuma aka yi zaɓen fidda gwani, Allah ya bani ikon lashe zaɓe. Sannan alhamdulillah, gashi nan muna ta gwagwarmayan, kuma kwanakin suna karato mu na yi zaɓe.
Haka. To bari dan mai da kai baya kaɗan.
Na'am.
Shekarar 2014 ka tsinci kanka a harkar siyasa.
Na'am.
Akwai abubuwa da dama, musamman ma yadda ka nuna da cewa ka ji daɗin harkar koyarwa, wato malanta ke. Me ya ja hankalinka har ka bar wancan ka dawo ɓangaren siyasa?
To abin da ya ja hankali na, na samu dama na karanta dama ko a jami'a, kuma na kasance dai cikin ɗalibai. Mun kasance jagorori, mi MSS, mi SUG da sauransu dai da ake na siyasar makaranta wurin tabbatar da yan uwa sun samu abin da suke buƙata. So kuma a aji mukan yi irin ɗan tutorial ɗin da ke karantar da ya zama da yan uwa da colleagues ɗinka dai za su samu insha Allah su samu sauƙin karatu kuma da cin zaɓe na cin jarabawa. To amma da na zo na samu wannan dama na shekara ɗayan da na yi a Kaduna Polytechnic, na samu shauƙin karantarwa. To amma yanayin ƙasar nan, duk yadda ka kai da zama gwarzo a wani al'amari, idan baka da wanda zai riƙe ma sama, to ba za ka samu wannan abu. To a wannan lokacin gaskiya na bi duk hanyar da zan bi don in samu aiki, a ɗauke ni aiki a wannan ma'aikata. To gaskiya ban samu dama ba. Abin da ya hana kenan, wanda kuma muna fatan kila mun gama hayaniyar siyasa nan da wasu za mu dawo aji insha Allah.
To masha Allah, gashi ka tsaya takara.
Na'am.
Ba na kansila ba, ba na ciyaman ba, ba na sanata ba,
Na'am. ba na majalisar jiha ba.
Majalisar jiha ba.
Na tarayya, na gwamna.
Na gwamna.
Na'am.
Shin me ya ji hankali ko kuma menene kake tunanin kake da shi wanda za ka bayar ga wurin gudunmawa, musamman a wannan kujera da kake zawarci?
To alhamdulillahi, wato abinda muka lura da shi, banda kuma tuntuɓa da aka yi, shine babu wata al'umma da take samun nasara na ciyar da al'ummanta kaman idan ta yi dogaro da matasan wannan al'umma. Idan al'umma ta yi kyau, to matasan ne suka tashi suka yi abin da ya kamata. In kuma aka samu akasin haka, to matasan ne ba su tashi sun Na biyu kuma, za ka lura daga shekara 1999, duk wanda yau muke magana a kansu a siyasance a Najeriya da Kaduna da jihohi da ƙasar gabaki ɗaya, za ka samu shekaru 24 su ma matasa ne.
Sun yi abin da ya kamata ba.
To sai kasance kuma su sun ci wannan zamanin, sun karasa cin nasu, kuma na baya kuma ba za a basu su ba da nasu gudunmawan ba. Kuma mun duba shekara 24, irin gudunmawan da aka ba da a wacce jam'iyya shekara 16 da irin wanda aka yi na wannan jam'iyyar shekara 8, To muna buƙatan kuma a samu sauyi na irin salon shugabanci.
ana nema.
Na biyu kuma, in ka duba adadi da ake da su, kaso 73 zuwa 75 na al'ummar jihar Kaduna matasa ne. Kuma ba wanda suka zama suka shiga halin kakanikayi kaman matasan cikin al'umma. Mu ake amfani da mu wurin shaye-shaye, wurin bangar siyasa, wurin sara suka, wurin dukkan fitina da ke wurin sata, fashi, bandit, duk matasa ake amfani da su.
Amma jam'iyyar APC da take mulki a jihar Kaduna tana ikirarin cewa ta fi kowace jam'iyya kusan, ko kuma ta fi kowace gwamnati baiwa matasa da mata dama. Wani ka iya cewa ciki har da kai, tun daga shi ka samu dama.
Na'am, eh, to shi wannan shi ma abu ne da shi ma za ka duba. Idan ya zama a gwamnatance an ba ma matasa ƙasa da kashi 1 bisa ɗarin wannan matasan al'umma dama, sai zama da kuma mafi aksarin su ba su samu damammaki ba. Ai ba kowa ba ne dama zai samu aikin gwamnati. Ita gwamnatin jihar Kaduna ba za ta iya ɗaukan fiye da mutum 200,000 ko 300,000 misali, ma'aikatan gwamnati da malaman da masu shara da sauransu. Amma kuma kana da adadin matasa miliyan 7 a cikin wannan al'ummar da ba su da ingantacciyar rayuwa, ba sana'a, ba ilimi, ba tarbiyya. To kaga can an samu alkhairi, amma kuma sharrin da ke nan wurin kuma yafi shi yasa addabe mu yanzu a jihar Kaduna, wanda muke ganin lokaci yayi da ya zama na matasa dole za mu zo muna wakiltar matasan wannan al'ummar. Mun san halin da muke ciki, mun san irin kaskancin da muka fuskanta wurin neman ilimin ma da ya kai mu har da yanzu muke iya takara. Akwai abubuwan da matashi kan so ya zama ya samu dama, kuma gwamnati ya samu masa irin wannan dama. Duk akan damuwa da irin wannan yasa na ijje aiki a inda nake aiki, wanda rayuwa ta dai da na iyali da tarbiyyarsu da iliminsu da kiwon lafiyarsu daidai gwargwado, alhamdulillah zan iya wannan ɗawainiya. Amma na ije aiki na shigo saboda ina ganin idan nawa ta yi kyau, amma mafi aksarin al'umma ya zama nasu akasin haka, to ko da nawa sun samu rayuwa mai sauƙi, wa'incan da ba samu rayuwa mai sauƙi ba su bari namun su su samu sauƙi yawo da ake. To abin da ake buƙata shine ya zamana matasan jihar Kaduna gaba ɗaya Allah ya amfani da mu wurin samun musu rayuwar da za su yi alfahari da gwamnati, su ji suna kishin al'ummarsu, su ma za su ba da gudunmawa kamar yadda aka yi alfahari da su Malam Balaraba Musa. Tun shekara ta 1979 aka yi gwamnati, ya bayan wata 18 aka kore shi, aka tsige shi a gwamna, amma bayan shekara 43 har yanzu ana alfahari da marigayi Malam Balaraba Musa. Kuma ko da suka ba da wancan gudunmawa a wancan lokacin, suna shekaru ne na samarta, tsakanin 30 da wani abu zuwa 40 da wani abu. Sakataren gwamnatin sa Dr. Bala Usman shekarunsa 34 a wancan lokaci. Yanzu kuma na tabbatar maka babu sakataren gwamnatin da yake ƙasa da shekara 50 a Najeriya. To dama ne da su suka samu, muke ganin mu ma yanzu ya kamata mu shigo mu taka rawan da zai sa da mu da matasa da kannanmu da suke tasowa da 'ya'yanmu da jikoki, su ma mu dasa musu wani tsari da zai zama insha Allah ya rayuwarsu zai sauƙi kamar yadda aka samu sauƙi a baya.
Mu dawo batun jam'iyya.
Na'am.
Kusan akasarin jama'a idan aka tashi zaɓe da dama ba su san komai ba, ba kuma su san kowa ba.
Na'am.
Ba su wuce jam'iyyu guda biyu.
Na'am.
Musamman jam'iyyar da ke mulki sai na adawa.
Na'am.
A wannan shekaran kusan jam'iyyu guda huɗu ne ake jin ɗuriyarsu.
Na'am.
Wanda cikin wayannan jam'iyyu akwai NNPP, sannan kuma akwai APC da ke mulki, akwai jam'iyyar adawa ta PDP, sannan kuma akwai jam'iyyar Labour.
Na'am. Labour Party.
Musamman ma daga sama. Jam'iyyar ku ta PRP, wani ka iya cewa kusan ba kowa bane ya santa, musamman ma 'yan zamani ko kuma matasan da kake ikirarin cewa su kake Yaƙi yawa.
wakilta. Na'am.
Ya kake ganin abin zai kasance?
Shi daɗin al'amarin mulkin wanda ke bayarwa ba jam'iyya ba ne. Allah ke ba da mulki.
Haka.
A wancan lokacin da aka yi zaɓe na shekara 1979 da har gwamnati Malam Balarabe Musa suka ci zaɓe a wannan jam'iyya ta PRP, akwai manyan jam'iyyu kamar NPN, wanda a nan aka kafa gwamnati a tsakiya da mafi aksarin jihohin Najeriya. Amma Kaduna da Kano, sai Allah ya ga dama sai arama Malam Abubakar Rimi a Kano da Malam Balarabe Musa a Kaduna, kuma aka yi bada misali. A tarihin jihar Kaduna a siyasance, jam'iyyu uku ne suka taɓa kafa gwamnati a jihar Kaduna, da PRP da PDP da kuma APC. Ita kanta APC kafin shekara 2013 babu labarinta. Al'umma ne suka yi ittifaki cewa bari a zo a yi haɗaka tsakanin ANPP da CPC da ACN. Aka zo aka assasa wannan jam'iyyar. Sannan kuma al'ummar Najeriya suka zo suka yi ittifaki cewa wanda ya kamata mu zaɓa su kafa mana sabon gwamnatin da za su yi mana adalci shine gwamnatin nan na APC. To wato kenan Allah ke ba da mulki, sai al'umma su ce to su suna ganin wannan ɗan takarar ko wacce jam'iyyar za samu adalci da suka rasa a waccan jam'iyyar. Duk da akwai da kamar ka faɗi, akwai ANPP, NNPP da Labour Party da APC da PDP. Mu ko muna da yaƙinin cewa insha Allah, idan Allah ya ga dama, cikin ƙanƙanin lokaci sai al'amura su iya canzawa kuma mu lashe zaɓe, kuma ya zama yadda muka kafa a baya, yanzu shekara 40 za a kafa tarihi, kuma zama jam'iyyar PRP ta kafa gwamnati, jam'iyyar PRP ta magance ma al'umma matsalolinta tun daga kan tsaro, kiwon lafiya, tarbiyyarsu, da neman ma matasa sana'o'i, da inganta ƙananan sana'o'i, da inganta ilimi na mata, da kuma gajiyayyu da muke da su, da mutanen da suke zaune da nakasassu da sauran al'umma wanda gwamnati bata sa su a cikin tsari ba. Fatanmu shine wannan al'amari ne mai sauƙi, an yi a baya kuma za a iya kare.
Kafin mu je ga wato ainihin jadawalinka da kake da shi, bari mu ɗauko batu na wato ainihin jihar Kaduna baki ɗaya. Shekaru da dama, shekaru 20 da suka gabata baya, za ka ga jihar Kaduna kusan dunkulalliya ce. Gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai shekarar 2014 zuwa 15, a lokacin da yake yaƙin sa na neman kujerar gwamna, ya yi alƙawarin cewa zai yi maja tsakanin kudancin Kaduna da wannan ɓangare na Kaduna ta tsakiya da sauransu. Shin ya kake ganin wato haɗin kai da kuma ci gaban da aka samu a wannan ɓangare?
To, ba za a ce an samu ci gaba ba, an samu ci baya ne. Shekara 2019 da aka yi, gwamnati ta yi amfani da addini don ta cimma burinta na ƙara kafa gwamnati.
Me kake nufi da haka?
Shi a wancan lokacin da aka yi Muslim Muslim ticket. Idan da za ya zama a wancan lokaci an yi amfani da alkawuran da gwamnatin APC ta yi ma al'umma sannan ta fito takara shekara 2014 zuwa da 15, sai mu ce ai mana alkawura guda 10 da ilimi da kiwon lafiya da inganta kasuwanci da noma da tsaro da sauran matsalolin da lokacin suka fuskance mu. Sai mu duba mu gani, shin a dukansu guda nawa ne gwamnatin Malam Nasiru ta cika alkawari a kai? Sai mu ce to kila ta samu 50% ko 60%, kaso 50 ko kaso 60 ko kaso 70. To sai mu ce akan haka za mu zaɓi ƙara zaɓen gwamnatin Malam Nasiru El-Rufai. Amma da aka shigo da addini, sai ya zama na al'ummar da suke wakiltan wannan sashen na Kaduna din, sai zama an cire su, ba wakilcin da da aka saba ba su shekara da shekaru, sai aka ije shi gefe. Sai zama na mutanen sai aka nuna mana ai yanzu addini ne za a yi ma aiki wurin cimma wannan manufa.
Amma ba ka ganin cewa ita kanta daga wancan ɓangaren ta fito, sai dai kawai a ce ita musulma ce, shi musulmi?
Yauwa, to ai kamar yadda ka ce, ana son a haɗa kan al'umma, da akwai musulmi da akwai wanda da krista. Idan kana so ka yi, za ka yi ne don maslahar zaman lafiyan wannan al'umma. Kaduna yanzu halin da muke ciki, ba a taɓa zama na zargi da rashin yadda da juna tsakanin musulmi Da Krista kamar wannan lokacin.
Amma ba ganin an samu ci gaba ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar PDP da ta yi shekaru 16 a mulki? An samu hatsaniya da rigingimu tsakanin ƙabilanci da addini da sauransu, yayin da a wannan mulki na shi Malam Nasiru Ahmad El-Rufai kusan a iya cewa an samu sauƙi sosai.
Eh, to ka ce an yi, amma ba haka bane tsakani da Allah. Wato matsalolin da duk ake fuskanta na al'umma baki ɗaya, zaka samu ita wannan ka ce abin da ake ce ma time bomb, wato wani abu ne ke jira ya tarwatse. Idan ya tarwatse, to ba za a samu fitina irin wanda aka samu za a samu a irin wannan yanayin ba, saboda abin da ya kullatu a cikin ran al'umma. To mu kuma fatanmu shine abokin takarana ba musulmi ba ne, dan sangan ne, matashi ne shi ma da ƙarancin shekaru, shekaru na 37, shi shekarunsa 36. Kuma mu aikin da muka ɗaukan mu kanmu shine muna roƙon Allah ya amfani da mu wurin dawo da wannan zaman lafiya da aminci da da ake da shi tsakanin al'ummomi. Ƙaramin misali shine yanzu in ka ɗauki matsalar da muke fuskanta na Fulani da makiyaya ko kuma bandits, manoma da ake da su, duk wannan matsalolin duk zaka samu suna da alaka ne da rashin adalci da aka yi ma wannan yanki na al'umma. Zaman ni yanzu ina Bahaushe, Hausa Fulani, amma ina shakkan Bafulatani idan na haɗu da shi a wani yanayin da nake tunanin kila zai iya taɓa dan ban akwai zargi yanzu. Wasu shekarun baya ba a samu irin wannan yanayin ba tsakanin Bafulatani duk wani
kabila
kabila da ke jihar Kaduna ana zaune lafiya ne, saboda shi tarihin Bafulatani mutum ne mai zaman lafiya, son zaman lafiya, mai kawaici, mai kunya. To amma ba inganta musu sana'arsu ba, ba inganta musu ilimin 'ya'yansu ba, da kiwon lafiyansu, da dukkan matsaloli da ake da samu na
Irin wannan ba ka ganin wani irin ibtila'i ne ya zo ma jama'an arewacin Najeriya? Tunda kasancewar ba Kaduna bane kadai ake samun irin wannan tashi.
Amma da Kaduna ya fi na ko'ina, saboda in ka duba ko yanzu matsalar da aka samu na train, ai ba a same shi a wani jiha ba. Ko barnar da aka yi da barnar da yanzu Birnin Gwari ba ka iya shiga Birnin Gwari, amma duka sauran ɗan ƙananan hukumomi, misali in ka ce Zamfara, za ka iya shiga ƙananan hukumomi, amma ba za ka iya shiga halin da muka samu kanmu a cikin a Birnin Gwari ba, yadda da ake hada-hada da na kasuwanci da haba-haba da baki, yanzu akasin haka ne. Amma dai duka dai wa'annan matsalolin da muke gani, yadda za a magance su shine za a koma ma asali. Asali shine ya da aka zauna lafiya, sannan kuma menene wannan matsalolin da suka jawo har aka samu al'umma a cikin wannan yanayi. Na biyu kuma malumanmu da fastocinmu suna da gudunmawa da za su taka gagarumi wurin maido da zaman lafiya, saboda dukkan abin da ake so a yi na samun nasara, idan ba a samu yaddan juna kan cewa mu zo a zauna lafiya ba, duk yadda gwamnati zo da tsare-tsaren da za ta inganta rayuwar al'umma, rashin zaman lafiya nan ko zai jawo cikas.
Gwamnatin jihar Kaduna lokaci bayan lokaci ta akwai zaman da ake yi na majalisar malamai a ce Na ba ka ganin nan ma sun yi ƙoƙari wurin haɗa kai?
sosai. Shi haɗa kai, wato ka san akwai haɗa kai, akwai haɗa zuciya. Abin da muke tabbatarwa a nan ba haɗa kai a zo a zauna a sha shayi, a ɗauki hotuna a watse ba. Haɗa zukata ne a so juna kamar yadda da aka so juna. Kuma hakan yana yiwuwa ne idan dukkan mai haƙƙi aka ba shi haƙƙinsa. To sai ya zamana kai baka zargin wani idan ka gan shi da wani abu na amfani, kai ma ka san idan ka bi hanyar da ya bi, kai ma za ka iya samu, saboda kai ɗan Kaduna ne. Kai ko baƙo ka zo, in dai ka zo Kaduna, in dai za a yi adalci yadda dama ta kasance cibiyar arewa, shine duk kowa ya zo za a samu maka damar da kai ma za ka gudanar da abin da kake so ka yi. In kana karkara ma za ka samu dama, in kuma kana biranen ma za ka samu damammakin da kake nema.
Masu kallonmu, kar ku sha'afa, shirin Mahangar Siyasa ke zuwa muku daga nan Kausan TV, inda muke tattauna tare da ɗan takarar kujerar gwamna a inuwar jam'iyyar PRP a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe nan ba da jimawa ba. Za mu je hutun rabin lokaci, alabashi idan muka dawo za mu ɗauko wasu daga cikin jadawallukan da yake da su da kuma wato ma'ana gudunmuwa kenan da yake ganin cewa zai ba wa ɓangarori masu mahimmanci a tafiyarsa idan har Allah ya bashi nasara. Da fatan ba za ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku ba, za ku zauna domin ganin dawowar mu.
Ba bakon al'amari bane a ƙasar nan yadda al'amuran siyasa suka zagaye komai da komai. Ba iya ƙasar nan ba kaɗai, har da dukkan faɗin duniya. Amma abin tambaya, shin muna gudanar da abin da suka shafi siyasar mu bisa tsari a ƙasar mu Najeriya?
Anya muna tafiyar da siyasar mu yadda ya dace a matsayin mu na 'yan siyasa?
Anya a matsayinmu na talakawa muna bin tsarin siyasar da za ta tsiratar da mutuncinmu?
Ko kuma muna bin tsarin siyasar siyar da mutuncinmu mu manta da gobenmu?
Muna zaɓar kyautar ₦2,000 rak domin sai da mutuncinmu da goben iyalanmu?
Muna zaɓar ƙabilanci a maimakon zaɓen zaman lafiyarmu?
Idan haka ne, lallai muna buƙatar gyara.
Ta wace hanya?
Ta hanyar ƙauracewa duk wata hanya da za ta cutar da al'ummar mu a siyasance.
Ta hanyar haƙuri da babu domin ƙauracewa zaɓen tumun dare mu bar nagari.
Ta hanyar bin gaskiya da kuma gujewa ƙarya a mu'amalance.
Ta hanyar zaɓen hanyoyin da za su inganta rayuwar 'ya'yanmu don guje musu zama fanɗararru.
Gujewa fifita ƙabilanci domin gudun kawo hargitsi da rigingimun koma baya. Mu mori siyasar mu
ta hanyoyin da za su taimake mu.
Su taimaki ƙasa baki ɗaya.
Siyasa ba da gaba ba. Mu yi siyasa domin ciyar da kanmu gaba da ƙasar mu baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Ƙausain TV, madubin zamani.
Barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri na Mahangar Siyasa daga nan Ƙausen TV, inda muke tattaunawa tare da Malam Hayatuddin Lawal Makarfi, ɗan takarar kujerar gwamna a inuwar jam'iyyar PRP a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Malam Hayatuddin, barka dai.
Barkanmu.
Bari mu je kai tsaye ga jadawalin da kake da shi.
Na'am.
Na'am.
To a taƙaice, alhamdulillahi, mun zauna mun duba, an tankaɗe, an rairaye, an fidda jadwali guda uku wanda insha Allah muke kyauta zato insha Allah idan aka riƙe su kuma aka yi aiki a kansu tukuru, babu dare ba rana, insha Allah za a rage raɗaɗin halin da muka samu kanmu a ciki na ƙasƙanci da tsoro da baƙin ciki da talauci da rashin aiki ma matasa da rashin tarbiyya na al'umma, ba kuma cikin kaman cikin matasa. Na farko dai abin da muke so mu fara aiki a kai shine adalci. Adalcin nan kuma zai fara da wannan abin da muka dinga tattauna a baya na ba ma dukkan mai haƙƙi haƙƙinsa. Ya zama na duk wani da ke jihar Kaduna, saboda adalcin da za a dawo da shi, to zai ƙara jin kishin jiha ya ƙara dawo masa a ransa, kishin ƙasa ya ƙara dawo masa a cikin ransa, da shi ma zai ba da gudunmawa wurin raya ƙasa, saboda ita gwamnati ita kaɗai ba ta iya yin wannan aikin. Kuma adalci muna magana ya zama na ko baka san kowa ba, ya zama na in dai abu rabonka ne, to insha Allah za ka samu. Idan kuma an taɓa zaluntanka, to za a bi hanyoyin da za a bi wurin maido maka da haƙƙinka. Idan hukuma ce ta zalunce ka, to ya kamata a bi diddigi don a maido maka da haƙƙinka. Idan ya zama na ka taso ne ka rasa wani abin da ba mai iya ƙwato maka sai gwamnati, to gwamnati ya kamata tsaya maka wurin tabbatar da cewa an baka wannan abin da yake naka. Wato kotunanmu da muke da su a Kaduna da kuma majalisar jiha da dokoki na jiha da kuma ƙananan hukumominmu, dole sai an ba su rayuwa, a ba su ikon cin gashin kansu don su yi aiki a inda suke ba tare da ita gidan gwamnati ta sa baki ko ta sa nata ra'ayi ko son rai a cikin wannan tsarin ba. Ya zama na mun gina gwamnatin da zai zama na kowane sashe na gwamnati tana iya tafiyar da al'amuranta ba tare da an samu tsaiko ba. Ya zama na al'umma da suka taru suke da yawa a nan cikin prison ɗinmu wanda ba a ba su haƙoƙinsu ba, za ka samu wani case ɗinsa bai kamata a ce ya yi sati 2 ko 3 ba, yanzu ƙila ya yi shekara 3 ko 4, har yanzu kuma ba a shiga kotu ma an saurari ƙararsa ba. Ƙila matsala ne 3,000 ko 5,000, yanzu ya kai kusan sati, ya kai kusan shekara 3 ko 5 ko 10 kan wannan matsala. To duk wannan al'amura ne da ake so a duba na adalci. Kwanaki cikin wannan kwanakin da aka samu matsala na wannan canjin kuɗi, zan iya tuna wani matashi da ya fito yana magana akan idan kuɗinsa bai samu ya shigar da kuɗinsa ba, to yana tabbatar ma gwamnati cewa shi ma zai shiga daji. To duk abin da zai kai al'umma ga irin wannan yanayi na tashin hankali da za su ce za su dawo su yaƙi gwamnati, to shi ne muke tunanin insha Allah, Allah ya azurta mu da gwamnati, za a yi irin wannan tsarin da zai zama na kowa Zai samu ya ji cewa gwamnati ta damu da shi, ta damu da al'amuransa, kuma za ta ba shi haƙƙinsa.
Wani ka iya cewa dukkanin waɗannan abubuwan da ka lissafo, a gwamnatin da take ci yanzu ta yana ƙoƙarinta wurin tabbatar da cewa ta aiwatar da haka.
Zan iya baka wani misali kankani da ina ganin wannan misalin kowa zai iya gane adalcin gwamnatin. Kuɗin makarantar 'yan makaranta da kuma tsari da aka yi na scholarship. Ni kaina da nake takara yau, na ci moriyar scholarship ina Tallafi da ake bayarwa na karatu da nake Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa ke Bauchi, shekaru nan kusan shekaru 6.
Tallafi kenan.
Yanzu ba irin wancan tsarin ba ne. Sannan kuma an ƙara kuɗin makaranta daga 28,000 na Jami'ar Kaduna zuwa 150,000. To sai ka duba abin adalcin da ake magana. Shin da aka ƙara kuɗin makarantar, an ƙara albashin ma'aikata don su iya biyan wancan
Bukatunsu?
Bukatunsu. To kaga in dai an samu akasi a haka, da aka zo aka rusa kasuwanni misali, shin da aka rusa kasuwannin an maida musu da makwafin wannan da suka rasa don su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, ko akasin haka? Shin da aka kori malaman makaranta, an ba su haƙoƙinsu, ko akasin haka? Shin da aka zo aka ce ma an ɗauki wasu ma'aikatan don su mai gurbin wancan da aka kora, akwai wanda sun yi wata 7 suna neman na takwas, har yanzu ba a ba su haƙoƙinsu ba. Wanda aka kora ma ba amma ba su haƙoƙinsu don su je su ci gaba gudanar da rayuwarsu ba. Da aka zo gidajen gwamnati da ake da su, sai aka ɗauka da ma'aikacin gwamnati bai biyan kuɗin haya. Yanzu wa'annan gidajen an saida a kasuwa. Da aka saida shi kuma ba a samu masa inda zai zauna da shi, kuma ba a ƙara masa kuɗin aikinsa. To duk wa'annan su ne fitintunun da hankali a hankali za su kai ga al'umma za su ɗauki doka a hannunsu wurin maida ma gwamnati martani.
Idan aka waiwaya baya, kusan a iya cewa dukkanin shugabanni da aka samu, musamman ma gwamnoni a jihar Kaduna, babu wanda yake fitowa lokaci bayan lokaci yake ma al'umma bayani akan ayyukan da yake yi da kuma abubuwan da yake da su a kudurinsa kan cewa zai aiwatar. A maganan ƙarin kuɗin makaranta, wani ka iya cewa a jami'ar jihar Kaduna in ka santa shekaru baya, yanzu idan ka shiga za ka ga ba kaman ba ma'anan kake ba, kaman kana ƙasar waje ne. Sannan kuma maganin kasuwanni da sauransu, tun lokacin da yake yaƙin sa na neman zaɓe, mutane suna ta kiran mai rusau, mai rusau. Shi kuma sai da ya yi bayani akan cewa dukkanin inda aka yi gini ba a ka'ida ba to zai taɓa. Kusan a iya cewa dukkanin wayannan abubuwan da kuke ta amfani da su ganin cewa kun kai shi ƙasa, ya riga ya yi bayani akan su filla filla, kuma jama'a sun amince.
Akalla dai kada mu shiga wannan bayani tunda yanzu ba shi ke takara ba. Za mu bar ma al'umma. Idan gwamnatin ta yi musu adalci, su za su nuna a ƙuri'arsu. Idan kuma aka san haka ne, za a gani a ƙuri'arsu. Wato abin da ke faruwa shine dukkan alƙawura da aka yi ma al'umma, ita gwamnati abin da ake nema da gare ta shine ta inganta rayuwar al'umma, ba ta karya wannan al'ummar ba. To in dai zai zama na za a ɗauko wata doka wanda wannan tsarin da aka ɗauko zai cutar da al'umma, ba zai ba su maslahar da ake nema musu ba don su gudanar da rayuwarsu da addininsu da kare musu mutuncinsu, to wannan dokan matsala ce ma wannan al'umma a wannan lokacin da aka kila a gaba zai yi amfani, amma a yanzu wannan gabar da ake saboda samu rayuwa aka san haka ne. Misali zan maka, idan aka ce yanzu an ciyo bashi, irin bashin da aka ciyo, sai ya zama an sa shi a inda aka saka shi, sannan kuma ba zai inganta rayuwar al'umma ba da addininsu da mutuncinsu, ya ƙara kai su ya shigar da su cikin wani hali ne na talauci. To wannan dokan, don ita ba a raya gari a kashe mutanen garin, ana raya mutanen garin ne don su raya jiharsu.
Yasu gwamnatin APC ta ce ta tallafa ma jama'a. Sannan kuma akwai masu ƙananan sana'o'i da aka baiwa basussuka. Da sannan kuma wuraren da suke tsugunawa suke sana'o'insu an gyara shi, an tsaftace musu. Kusan akwai jama'a da dama da suka shigo daga ƙasashe daban-daban da jihohi daban-daban suka shigo cikin jihar Kaduna suka zuba hannun jari, wanda da ba a samu hakan ba. Wani ka iya cewa wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne.
Wato kamar da zan faɗi maka, a wani fanni za ka iya cewa ci gaba ne. Shi mai ɗan jari hujja idan ya shigo da kuɗinsa, ya shigo ne ya assasa wani abin da zai ƙara masa riba.
Shi ba wai ya zo ya raya al'umma ba ne, shi direba ne ya kawo shi da shi ɗan kasuwa ne.
Amma duk da haka Jama'a za su samu ayyukan yi.
Ai aka san haka kuwa. Yanzu misali zan maka, da yanzu muka samu al'umma, ba mu taɓa tunani a tarihin siyasar Najeriya wai zai zama talaka zai iya ɗaukan dutse ya jifi tawagan shugaban ƙasa mai farin jinin da aka ce a siyasan Afirka ba a taɓa samun wanda ke da irin farin jininsa ba. To rashin adalci ne kaɗai ke iya sa irin wannan yanayi.
Wannan Wani ka iya cewa tuggu ne na 'yan siyasa.
A ba Tuggu ba ne na 'yan siyasa, ba tuggu ba ne na 'yan siyasa, saboda da aka yi a Katsina, an yi a Kano. Shi in ka zo kana jagora, za ka yi ma al'umma ne magance musu matsalar da ya dame su, ba kai matsalar da kake tunanin ne shi ya dame su ba. A su da suka zo sanda ka zo kake nema da gare su su zaɓe ka, menene maslahar, menene matsalolinsu, sannan kuma ya suke so a magance musu matsalolin. Yadda lokacin da aka yi gwamnatin Malam Balarabe Musa a wancan lokacin, shekara 1979, su suka fara wannan abin textile, aka yi ginger, Kaciya ginger masana'anta, aka yi bricks a Funtuwa, aka yi Ikara tomato. Gwamnati ta zo ta yi tsari, kuma aka yi tsari da daga ƙasa zuwa sama za a samu amfani, ba daga sama zuwa ƙasa ba. Yanzu misali, ɗazu na faɗi, in ka duba yanzu an gina mana Shoprite a Kaduna. Tattalin arzikin ɗaiɗaikun al'ummar jihar Kaduna a halin da muka samu kanmu, ba za mu iya dinga zuwa Shoprite siyayya ba, saboda an ba a taɓa samun al'umma su shiga cikin wannan halin ƙasƙanci da tsadar rayuwa da dama ila Abuja za ka iya wannan rayuwa, amma a Kaduna ba mu kai wannan gaba ba. Akwai wasu matsalolin da ya kamata a magance kafin a zo nan.
Akwai ƙananan kasuwanni da duk da aka zamanantar da su ana iya zuwa.
An zamanantar da ginin, an kashe 'yan kasuwan da suke kasuwanci a cikin wannan kasuwa.
Akwai hanya da
Kasuwar da da kila ake biyan 100,000 kuɗin shago, yanzu ana maganin miliyan 4. Kuma tsakanin wannan lokaci da aka samu ba a samun masa abin da zai amfana da shi ba. Amma akwai sauran bayanai a cikin sauran kudurorin namu.
Kan mu takaita kan wannan, banda adalci, mu je daga na biyu.
To na biyu kuma muna duba kan tattalin arziki. A jihohin Najeriya, banda Lagos, babu jihar da take da bashin da Kaduna take da shi. Sannan kuma hanyar biyan kuɗin wannan basussukan ya zamana kusan ma ba za mu iya biyan wannan bashin cikin shekarun da aka saka mana ba, saboda kuɗin shiganmu yanzu a yadda aka yi lissafi kusan biliyan 35 ne zai kamata za mu biya duk shekara. Kuɗin shiganmu kuma bai kai biliyan 25 ba. To kaga zai zama na duk shekara ana bin mu bashin biliyan 10 da ya kamata cikin 35 da ya kamata za mu iya biya. Shi inganta tattalin arziki yana yiwuwa ne idan ka yi shi a tsarin da zai zama na ɗaiɗaikun al'umma su ma tattalin arzikinsu zai ƙaru. Ya zama na kuɗin da nake samu na shiga yana hauhawa ne, ba wai yana komawa baya ba ne. Idan muna da matasa, misali, idan a shekaran farko na gwamnati an samu matasa 100,000 aiki, to ya kamata shekara na biyu a samu 200,000, shekara na uku a samu 500,000. Ya zama yana hauhawa kenan. Idan da mutum 100,000 suna iya samun 10,000 10, sai ya hau har mutum yanzu 500,000 suna iya samun 10,000, to an ƙara samun ci gaba kenan a cikin al'umma. Na biyu kuma muna duba tsarin da muka ga wasu ƙasashe sun yi, kamar China da Turkey da wasu ƙasashe. Irin tsarin da suka yi, ya zamana duk abin da ka gani a ƙasa aka assasa wannan abu, matasa ke ƙera wannan abun, sannan a ɗauka a sayar ma duniya. To in ba mu dawo cikin irin wannan tsarin da zai zama na an inganta matasan mu sana'o'insu, ya zama su ma za su iya ƙirƙiran wa'annan abubuwan, daga kamaran da muke kallo zuwa lights ɗin nan da kujeran da muke zaune, ya zama na made in Kaduna, mu ma sai mu sayar ma wasu al'umma don mu samu kuɗin shiga, ba za mu magance talaucin da muke ciki ba. To tsarin da muka ɗauka a kowace sekta da muke da shi na jihar Kaduna, daga noma zuwa kiwo zuwa science and technology, wato kimiyya da fasaha da sauransu. Kuma dole sai mun zamanantar da al'amura. Yanzu rayuwa ne da yanzu ake maganan zamani, sannan kuma zamanin kuma ya zo da wasu al'amuran da dole mu shiga cikin wannan abin, kada a bar mu a baya. Ya zama na mu ma za mu ba da gudunmawar da wasu ƙasashe za su siya kaya Daga Kaduna, ba sai ɗan Kano ya tashi ya je China ya siyo wa'annan kayan ba, zai iya zuwa Kaduna ya siya kayan shi ya koma. To fatan mu shine in Allah ya azurta mu da gwamnati mai inganta ƙananan sana'o'i, ya zama yadda muke aka yi shekara shekaru ana alfahari da Fanteka, amma ba a faɗaɗa tsarin ba, ba inganta musu tsarin ba, ba a zamanantar musu da tsarin ba, ya zamana yadda zaka je wata ƙasa ka ga an asasa, to haka zaka zo Fanteka ka ga duk abin da ka zo kake so a maka, mu ma a Fanteka ana yi.
Na'am. Mu koma kan batu na bashi. Kusan 'yan jam'iyyar adawa PDP, NNPP da kuma PRP, yanzu gashi kana maganin cewa jam'iyyar APC ta ciyo bashi. Shin wannan bashin 'yan jam'iyyar ko kuma ɗan takarar kujerar gwamna a inuwar jam'iyyar APC, wato Sanata Uba Sani, yana maganin cewa wannan bashi ba matsala ba ne, musamman ma yadda yake riƙe da kwamiti da ya jibanci kuɗi, yana da ƙwarewa da gogewa wanda za a biya wannan bashi kuma za a yi aiki ba tare da jama'an jihar Kaduna sun shiga cikin wani yanayi ba. Shin kana tunanin wannan zai iya kawo ma cikas idan Allah ya baka nasara ka samu tsarewa kan karagar mulki?
To alhamdulillah, abin da ya sa ma muka zo takarar shine saboda muna roƙon Allah ya amfani da mu wurin magance matsalolin. Cin bashin ba shine matsalan ba, abin da aka yi amfani da bashin aka yi. Idan mutum ya ci bashi ya aure, tsakani da Allah, to ya shiga jarabawan da ba nan kusa za a fito. Amma idan ya ci bashi ya shiga wani harka ta kasuwanci da zai zama na kuɗin shiga zai dinga hauhawa, to cikin wannan ribar da zai iya samu sai ya aure.
Wasu suna ganin an ce in kana talauci ka yi auren nan za ka
Mu kuma A ba haka karatun yake, wata fikihu ce wancan daban. To abin da ake buƙata shine an ciwo bashin, hanyar kuma bin da za a bi a biya bashin ba a ɗauko hanya ba. Abin da zai taimake mu wurin iya biyan wannan bashin shine mu ɗauki hanyoyi na salon tattalin inganta tattalin arziki da muka ga wayannan manyan ƙasashen sun yi, da ya zama na su ma ya zama na al'ummarsu suka samu sauƙin rayuwa, suka samu sauƙin tsadar rayuwa. Ya zama na ɗan ƙasa yanzu shi ma za ka samu yana da ɗan a cikin gidansa ɗan wata ɗan kwana ya samu da yake yin misali screen guard na waya.
Na'am. To yake sana'arsa ko
Sana'arsa yake kirkira abinsa da ɗan wata ƙaramin injin ɗinsa, amma supply ɗin da aka bashi, kila shi aka bashi supply na Najeriya. Adadin mutanen da suke amfani da waya a jihar a Najeriyance mun kai mu fiye da mutum miliyan 100, wanda zai wuya kila kashi 50% cikin wannan mutanen ba su amfani da screen guard da jacket. Idan ka je wurin 'yan kasuwanmu sai sun yi oda daga can, kuma in ka je can kasan wasu matasa ne suke kera wannan abin suke turo mana. Yadda kaɗai za mu iya inganta tattalin arzikinmu da kuma inganta rayuwarmu shine sai mun koma mun daina shigowa da screen guard da jacket. A nan Kaduna muna da matasan da suke da kamfanoni da suke mana wa'annan abun, kuma haka muke so mu gani a dukkan fannoni. Kuma insha Allah abu ne mai yiwuwa, mun ga wasu sun yi, kuma insha Allah za a kwatanta haka din.
To mu je ga na uku.
Na'am. Na uku kuma shine abin da ake ce ma human capital development, wato shi ma wato inganta rayuwar ɗaiɗaikun al'umma. Tun daga sana'o'insu zuwa iliminsu zuwa kiwon lafiyansu. Matasanmu da suke da ƙoƙari wurin wasanni, 'yan ƙwallo ne da sauransu da sauransu, su kila abin da Allah ya kyautata musu kenan da ya kamata za a amfani da gwamnati wurin inganta musu wannan harka. Sana'o'i da muke da su, daga makanikai zuwa shushaina zuwa masu yin sauran abubuwan da suka jibinci abubuwa na rayuwa, su ake buƙata, masu yin takalma, masu yin jakukkuna, to su ake buƙata a inganta musu wa'innan sana'o'in ta yadda zai zamana insha Allah za su yi ƙarfin da su ma za su iya ɗaukan wasu su koya musu wannan sana'an, su ma su ƙarfafa, kamar yadda muka samu Inyamurai suna yi. Shine Inyamuri za ka samu ɗansa in ya fita daga makaranta zai je shago wurin sana'a. Za ka samu kila yana da mutum uku zuwa huɗu zuwa biyar da yake koya musu wannan sana'a. Daga sanda su ma suka yi ƙarfi, sai a ɗauki hannun jari sai a ba su, a kama musu shago, su ma sai su je su ci gaba da wannan sana'a. Su ma ka ba su lokaci za su ɗauki wasu matasan su ma su koya musu wannan sana'a. To haka haka ake ciyar da al'umma. Shi yasa a Najeriyance babu mutanen da suke da arziki kamar Inyamurai.
To muna ganin mu za mu yi amfani da dukkan wa'annan abubuwan da muka koya daga sauran al'ummomi don mu inganta rayuwar al'ummar jihar Kaduna. In ka ɗauka daga farkon Kajuru har zuwa ƙarshen Southern Kaduna, akwai abubuwan, wato Kaduna ta Kudu kenan ku, akwai kudancin Kaduna, akwai abubuwa da yawa da za a iya musu don a inganta musu rayuwa da ilimin su. Ya zama na ba za ka zo kana ɗan siyasa ka yi amfani da talaucin da ke cutar da su don ka sa su taɓa lafiyan wani ko su taɓa rayuwar wani ba, saboda su ma yanzu suna jin daɗin rayuwa, kuma suna son ma kila nan da shekara 5 akwai abin da ya sa ma kansa na buri, nan da shekara 10 yana so zai kaza, kila shi ma yana so wata rana zai takarar gwamna. To hakan yana yiwuwa ne idan aka inganta musu rayuwarsu da kiwon lafiyarsu. Shi a nan dai tunaninmu yana da alaka da na farkon da na biyun da na uku. Ba wanda zai tafi shi kaɗai, sai an samu haɗaka da duka sauran wannan ɗin. Kuma mun iya ƙoƙarin wurin ƙin sa cin hanci da rashawa da kuma rashin tsaro a cikin jadwalinmu, saboda muna ganin abin da ya kai mu ga wa'annan matsalolin rashin ingancin irin jagoranci da muka samu a baya. Idan Allah ya azurta mu da ingantacciyar jagoranci da za ta magance matsalolin al'umma daga tushe, insha Allahu wayannan matsalolin ma ba za a same su ba. Karamin misali shine irin yadda muka ga marigayi Umar Musa Yar'adua ya magance matsalan Niger Delta cikin kankanin lokaci. Aka yi abin da ya kamata, aka ba su haƙoƙinsu, aka ji ƙorafe-ƙorafensu, aka sa aka tada wata masana'antar da ta ci gaba da kula da wa'annan al'umman wannan yankin kenan. Sai suka ba da bindigogin da suka yi ta amfani da shi wurin yakan gwamnati, sai suka koma suka ci gaba da samun rayuwarsu. Kuma yanzu kusan ana magana daga shekara 2009 ne aka yi wannan, 8 zuwa da 9. Yanzu muna shekara 2023, shekara kusan 9 kenan ko 10 da kwata-kwata ba a jin wannan, shekara 12 ko 14, 14 da aka daina jin ɗuriyansu, sai sauran fitintun da suka fuskanci al'umma. Kuma muna ganin aka ɗauki irin wannan tsari, insha Allah za a samu mafita.
Malam Hayatuddin, so tari za ka ga 'yan takarkaru idan har suka fito suka samu karbuwa wurin jama'a, can sai ka ji kamar an yi ruwa an ɗauke, sun janye ake zargi ko kuma an siye su. Ya za ta kasance da kai?
To, fatanmu shine tarbiyyar da malamanmu suka yi mana da kuma yadda duk wanda ya samu ko a baya, mun ya ƙoƙarin wurin tsayewa akan dukkan abin da yake daidai. Kuma mun ga misalai, mun ga darussan da ya sa wasu ake ce musu 'yan siyasa, 'yan kasuwa, 'yan kaza, 'yan kaza. Wannan takara da muke so, da yawa ma mukan ji mutane suna cewa ai da ɗan APC ne, kuma yaron ma malam ne ko yaron. To amma muna so mu tabbatar musu abinda muka ɗauko tsakani da Allah muka ɗauko, kuma za mu kai shi har zuwa ƙarshe insha Allah, saboda nasara Allah ke ba da nasara. Ba mu da wani ubangida sai Allah da ya azurta mu da wannan dama. Kuma mun fito ne don al'umma, don mu magance musu matsalolin da ke cutar da su, saboda mu ma ya zama mun ba da namu gudunmawan a yadda muke matasa, dan yan baya su masu amfana, kuma kila mu ma a yi alfahari da mu. Ba dukiya muka zo muke nema, kuma ba kasuwa ba ne. Kasuwa ne ma ba za mu shiga ita jam'iyyar da muka shiga ba, da za mu je wasu jam'iyyun ne don mu je a ci kasuwar da mu. Na ƙarshe kuma muna so kuma mu yi amfani da daman wurin jawo hankalin matasa ɗin cewa takarar da muke yi ba takarar mu bane mu kaɗai, takara ne da ke wakiltansu. Ya zama na mu tashi daga duniyan ƙorafe-ƙorafe mu shiga duniyan aiki. Duniyan aikin shine mu shiga wannan harka ta siyasa, mutanen kirki su zo su taka rawa, su ba da gudunmuwansu don a fidda al'umma daga, a fidda talaka daga cikin halin kaskancin da ya samu kanshi.
Na'am. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, shin kana da yaƙinin cewa za ta yi maka adalci duba da zarge-zargen da ake yi a kanta?
To, kamar da na ce maka, duk dai al'amarin na Allah ne. Za ka iya sa zargi, saboda balle ma manyan jam'iyyun da suka taɓa kafa gwamnati ko suke ci, yawanci ba cikin sauƙi ake samu a yaƙin karɓan gwamnati a hannunsu ba. Amma in Allah ya riga ya rubuta musu, kamar yadda ya rubuta Shekara 2015 ba a taɓa tunani bayan shekara 16 wai har wata jam'iyya za ta zo ta karɓi mulki a hannun Jam'iyyar PDP ba.
jam'iyyar PDP.
To haka in ya rubuta, suna kallo da sannu za a karɓi mulki a hannunsu a ba mu wanda Allah yake so. To mu dai muna da yaƙini ko muna kyautata mu su hukumar zaɓe zaton cewa kamar yadda suka yi ikirari suka faɗi cewa za su yi zaɓe mai tsafta, na fatan insha Allah Allah zai ba su ikon mana adalci da mu da sauran jam'iyyu da sauran 'yan takarkaru da ake da su na majalisar jiha da tarayya da dattawa da 'yan takarar gwamna da 'yan takarar shugaban ƙasa, don zaɓen nan na da muhimmanci fiye da dukkan wasu zaɓuɓɓuka da muka samu kan ba. An daɗe ba a shiga fitina. Mun tunanin na shekara 2014 15 an shiga fitina na haulayi, amma yanzu sai zama an shiga halin da ma ba a taɓa tunanin za a shiga ba. So suna da gudunmawar da za su ba da daga su har wurin hakan jami'an tsaro, su ma suna da gudunmawar da za su ba da wurin tabbatar da an yi adalci. 'Yan jarida kamar ku kuma kuna da gudunmawar da za ku ba da wurin ku kawo labarai masu sahihanci da zai zama ba za su tada fitina ba. Kuma idan ya zama na kuna da labarin inda aka je yin wani abu na rashin adalci wurin zaɓen, to ya kamata kada ku ɓoye, ku isar ma hukumomin da ya kamata don su yi ma masu zaɓe adalci, ya zama na an ba su dama su zaɓi abin da suke so. Kamar yadda shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya faɗi, duk da yana ɗan APC, amma ya ce a ba ma 'yan Najeriya dama su zaɓi wanda suke so. To wannan shi muke kai, shi muke kiran al'umma ko muke kiran matasa cewa kada mu yadda a cika da amfani da mu. An yi amfani da mu shekara 24, ya kamata yanzu mun waye, ya zama na mu yi siyasa ma ba na jam'iyya ba, amma mu duba sahihancin ɗan takara. Idan ya cancanci mu zaɓe shi saboda zai jagorance mu kuma zai mana adalci, to sai mu zaɓe shi. Amma in za mu je mu karɓi atamfa da omo da sabulu da indomi, kana gama cin indomi, kika gama cin indomin nan, to kin ci rabon kenan na shekara 4, sai ki jira kuma sai ta ƙara zagowa. Amma in dai ba an gaji din da wannan yanayin, ko sun kawo dama dukiyar da suka iya cirowa suka baku, dukiyar ku da sun muku adalci ma tun a farko, ko kiran ku su baku ba za su yi ba, ba sai sun ma fito campaign ba. Ba ma wani kamar gwamnatin da ke ci, idan ka gwamnati sai ta fito ta yi rikicin zaɓe, to bata ma al'umma ta adalci ba. Idan yi adalci cikin sauƙi, al'umman nan za su yi zaɓe su, kamar yadda muka gani ana ta yi a Borno. Wata opposition ma bata taɓa samuwa ba kullum.
Ba a taɓa samun adawa.
Adawa ba. To kuma ba jam'iyyar ba ce, ɗan takarar ne, wane ne shi, menene sahihancinsa, ya alakarsa da Ubangiji, ya alakarsa da iyayensa da makwabtansa da 'yan sauran al'umma da yake mu'amalanta, shin yana girmama na sama da shi kuma ya tausaya mana ƙasa da shi kamar da manzo sasa ya faɗi, ko kuma akasin haka ne? Fatan mu dai insha Allah za a samu zaɓen da aka daɗe ba a samu ba, dan Allah muke roƙo ya nuna ikonsa a cikin al'amarin.
Akwai jama'a da dama, musamman ma waɗanda za su yi zaɓe, mata, ba su san komai ba illa wato da zan iya ce ma jam'iyya, abinda suke dubawa kawai shine mai tsintsiya ne wannan, a'a mai lema ne wannan, a'a mai makulli ne wannan, da sauransu. Shin wani ƙoƙari kuke yi na wurin wayar da kan jama'a domin su fahimci wannan jam'iyyar, sannan kuma su san menene manufar ku, sannan kuma idan sun je kar su manta su zaɓe ku?
To, muna iya ƙoƙari wurin samun ɗaiɗaikun mutane da zuwa wurin tarurruka da kuma amfani da kafafen watsa labarai irin wannan, wanda kwanaki an yi wani muhawara wanda aka yi na wannan wato BBC.
Kafar BBC.
Kafar BBC, wanda muka ga sun kwatanta adalci a Kano, suka kwatanta a Katsina, amma mu a Kaduna sai zamana ba a ba mu dama mu shiga ba, har ya kai ga mabiya da masoya suna zargin ko dai da gasken mun sai da takarar ne, mun riga mun karɓi saƙon mu, mun sa aljihu mutumin yawwa. To amma ba mu samu wannan daman ba ne, ba a yi mana adalcin kawo mu don mu yi amfani da daman mu isar ma al'umma ƙudurorinmu da kuma takarar da muke yi da kuma al'ummar da muke wakilta, wato matasan jihar Kaduna. To amma insha Allahu za mu ci gaba da amfani da kafafe irin naku da wasu damammaki da ake da su daga yanzu a satuttukan da suka rage da za a yi zaɓe, wurin wayar musu da kai da jawo hankalin su, balle iyayen mata, su aka fi amfani da su wurin irin wannan, saboda su iyayen mata suna da tausayi, suna da yawan mantuwa. To da an zo aka dan babba su wannan abubuwan, aka musu daɗin baki, sai su manta. Sai bayan an cutar da su kuma sai su tuna, Sannan lokacin kuma an riga barna, an riga an barna. To fatan mu shine iyaye matan da aka kasance ana musu wa'annan wayan, Allah muke roƙo ya tabbatar da dugaduganku, ku iya gane gaskiya gaskiya, ku ba ku ikon binta, kuma ya nuna muku ƙarya ƙarya ya ba ku ikon kauce mata, saboda ku ne iyayen al'umman nan. Ku duba 'ya'yan da ke kuke goyawa da sauran 'ya'yan da kuke ma tarbiyya. Idan wannan abin da wannan ɗan takarar da za ku zaɓa zai muku adalci da ku da 'ya'yanku da jikokinku, to shi ya kamata ku zaɓa. Idan kuma aka san haka ne, to sai ku tanadi abin da za ku faɗi ma Ubangiji, saboda duka wannan al'amura da muke yi, mu a fahimtar mu insha Allah za a tambaye mu, kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon amsa wa'annan tambayoyi, saboda irin aikin da za mu yi shine za mu yi aikin da za mu karɓi wannan ɗinmu a hannun dama insha Allah, ba aka san haka ba.
Allah ya samu dace. Masu kallon mu, a diba da yanayin lokaci, a duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mahangar Siyasa. Sai kuma idan mai duka ya kai mu wani lokaci, ko kuma ce mako mai zuwa, za ku ji mu ko kuma ku gan mu ɗauke da wani bakon. A dai cikin wannan shiri mun tattauna ne tare da Malam Hayatuddin Lawal Makarfi, ɗan takarar kujerar gwamna a inuwar jam'iyyar PRP a zaɓen shekarar 2023 da ke tafe. Kamar yadda na ambata, akwai tambayoyi da dama da na san cewa suna zukatanku, nema akwai su a nan a rubuce, amma insha Allah kamar yadda alƙawaranta mana, idan muka samu dama za mu sake dawowa domin mu dama. Yanzu a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa domin ganin cewa wannan shiri ya zo muku kamar yadda kuka kalla a akwatin talabijin ɗinku, sai wato ainihin bakon namu da ya bamu lokacinsa, muna matuƙar godiya. Allah ya saka alkhairi. A madadin kowa da kowa, sunana Muhammad Adam Birima nake cewa mu zama lafiya, sai an jima.
Shirin Mahangar Siyasa. Shirin Mahangar Siyasa.